To jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da His Excellency Malam Dikko Radda, gwamnan jihar Katsina. Your Excellency, bari mu fara da zuwanka a nan Jamus. Kamar me ya kawo ku Jamus?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Abin da ya kawo mu Germany abu guda biyu ko uku ne. Na farko, akwai injina da za a yi amfani da su a wurin da ke ba da ruwa a jihar Katsina na Ajiwa Dam, wanda da valve da pumps ɗin da za a yi amfani da su, wanda kusan kowa ya sani wajen shekara 40 da wani abu kenan da yin wannan ma'aikata. Su wa'annan abubuwan sun tsufa, kuma abubuwan suna ta samun matsatsali, wanda daga ƙarshe zai iya sa a samu matsalar ba da ruwan sha a jihar Katsina, a kuma cikin garin Katsina. Bisa ga wannan dalilin ne aka ba da wannan kwangilolin. Muka zo muka ga cewa abin da ya dace, kuma an yi abin da ya dace a wannan lokaci, domin an ba kamfanin da su ne na farkon da suka fara yin wa'annan mashina da injina, wanda shine aka dawo yanzu an ce an gama sarrafa su. Muka zo kamfani muka ga kayayyakin da aka gama sarrafawa, wa'anda yanzu an shirya su za a ɗauke su a kai su a ƙasar Najeriya, a kai su a jihar Katsina domin gudanar da wannan aiki. Na biyu, mun je wasu ma'aikatu wa'anda ake yin kayayyakin yin noma na zamani, da su combine harvester da su tarakatoci da kayayyaki dai na zamani da ake yi. Gaskiya mun ga fasaha, mun ga abun ban sha'awa, wanda a wannan ma'aikata ta wannan wuri da ake kayan noman nan, ita kaɗai in ka ganta ta isa wata duniya ta musamman. Saboda daga maganganun da muka yi da su da tsarin da muka yi, a tattalin arzikin abin da suke samu a shekara kusan ya kusa yin tattalin arzikin jihohinmu na arewa. Musamman suna da turnover, ko in ce kuɗaɗen da suke sarrafawa a shekara wajen $6.1 billion, wanda in ka lissafa ka ga kasafin kuɗin jihohinmu na arewa, za ka ga cewa duka nawa ne a kowace jiha take yi. In ka haɗa su baki ɗaya, za ka ga ƙarfin arzikin da wannan kamfani ɗaya muke magana a jihar Katsina, wai a nan ƙasar. Sannan mun je gudan kamfani da ake ce ma Rela, wanda su kuma suna yin wurin aje amfani in an noma da kuma yadda ake sarrafa shi domin a aje shi ba tare da ya lalace ba. Wannan tsarin shi ma tsari ne mai kyau. Sannan kuma gobe idan Allah ya kai mu, muna da meeting da mutanen da suke da basira da hikima da ƙwarewa wajen gano ma'adanai da suke ƙarƙashin ƙasa da kuma wuraren da suke. So wannan abu ne mai mahimmanci. Abin da ya sa muka zo har ƙasar Germany, domin wa'annan kamfani da suke yin wannan aiki kamfani ne wanda duniya ta yarda da su. Duk inda suka yi maka survey, to za su tabbatar maka da actual hakikanin irin ma'adanan da gare ka da kuma yawan wannan ma'adanan da gare ka a wuraren, wanda duk inda ka ɗauki wannan report ɗin ka kai a ƙasashen duniya, za ka samu masu hannun jari da za su zo su saka hannun jarinsu domin haɓaka wa'annan masana'antar. Idan mu ma muka hito da arzikin da gare mu a arewa muka riƙe shi matakau, to insha Allahu darajar mu za ta ƙaru, arzikin mutanen mu zai ƙaru, talauci zai ragu a ƙasar mu, sannan abin yi zai samu ga al'ummar mu.
Waɗannan abubuwa da ka zo ka gani a nan, kamar a zahiranci mutanen jihar Katsina za su so su ji su ta ya za su amfana, tunda irin wannan ziyarar wasu suna cewa kukan zo ne ku shugabanni a zo a yi ziyara, a ɗauki hoto, a sha shayi.
To, tun da dai na shigo ƙasar nan, in muka fita da safe ba mu dawowa sai cikin dare. Ina ganin tun da na zo ban yi baccin awa 5 mai kyau ba. Muna fita da daddare, ga yunwa, ga wahalar tafiya. Yanzu jiya, shekarar jiya da muka yi tafiya, kusan ƙasa uku muka je, kuma jirgin sama da muka hau wajen guda huɗu muka hau, mu sabka nan mu je nan, mu sabka nan mu je nan, mu sabka nan. So ban ga abin jin daɗi cikin wa'annan tahiye-tahiyen ba, domin ba tahiye-tahiye ba ne na sharholiya ko na hutu, tahiye-tahiye ne na neman ma jihar Katsina mafita. Duk inda ka ba da aiki, ya kamata ka biyo ka ga me aka yi.
Ka tabbatar da cewa abun da aka ce an yi, an yi shi kuma da wannan specification ɗin da aka ce an yi shi, domin ka samu ingancin arzikin a dukiyar mutane da aka sa aka yi wannan aiki. Kamar yanzu wa'annan kamfanoni, ba mu da wata mafita. Yanzu in Allah ya taimake mu muka samu ƙididdiga ta ma'adanan da gare mu a jihar Katsina da wurin da suke da commercial quantity nasu, ko ya isa a sarrafa su ko ya isa a ɗebo su, zai sauƙaƙa mu mutane ƙwarai da gaske wajen hatsarorin da muke fuskanta da shi. Yanzu in ka kalli matsalar tsaron da ke jihar Zamfara, yanzu har ta fara shigowa jihar Katsina. Wa'annan 'yan ta'adda fa su ne ake amfani da su wajen hito da wa'annan ma'adanan ba bisa ƙa'ida ba ta gwamnati domin kuɗaɗen da ke su. Wa'anda ke hito da ma'adanan ba bisa ƙa'ida ba suna amfani da irin wa'annan 'yan ta'addan domin su ba su kariya, sannan kuma su ba su damar da za su riƙa satar arzikin ƙasar da na jihar suna fita da shi domin amfanin kansu. So wannan abin aka yi shi ba ƙaramin tasiri zai kawo mana a jihar Katsina ba, kuma arzikin al'umma zai inganta. Amma yanzu a ɓangaren noma, ai tunaninmu shine ya kamata duk yawancin manomanmu za ka ga noman da suke yi ƙanana ne, ƙananan manoma ne. To amma yanzu idan muka yi ƙoƙari muka kai irin wannan zamanancin da wa'annan kayayyakin noma a zamanance, kuma muka yi shi akan kamar ƙungiyoyin manoma, su za mu ba alhakin tafiyar da wa'annan abubuwan, za ka ga kowane manomin da bai iya sayan tarakta ko bai iya sayan combine harvester ko bai iya sayan wannan ko wannan, za a aje shi a wuri guda wanda kowa yana iya haye shi a cikin kuɗi mai sauƙi domin ya yi amfanin bunƙasa ƙasar shi. Yanzu kamar combine harvester da muka gani, 'yar ƙaramar daga cikinsu ita ce wadda take iya covering hekta 3 zuwa hekta 10 a rana. To za ka ga cewa manomi nawa ke da hekta 10 ma da za a yi mashi aiki a cikin awa guda? So za ka ga cewa manoma 10, 20 a rana za su iya amfani da wannan abun. So Allah kaɗai ya san yawan mutanen da za su iya amfana da wa'annan abubuwan. Idan baka fito ka nemi irin wa'annan abubuwan ba, ba za su zo gida su iske ka ba. So shi aiki na al'umma aiki ne da ake yi wanda a kai gwamro a kai mari, ba a nan ba a nan ba hutawa cikin shi. Duk ma wanda ke tunanin hutawa kan ma ya nemi takara ko ya je shugabanci. Amma duk shugabancin da ka ga ana hutawa, to ba shugabancin kirki ake yi ba, domin matsalolin da za ka iske a ƙasa kowace tana buƙatar damarka, kowace tana buƙatar lokacinka, kowace tana buƙatar attention ɗinka. Kuma abin da mutane za su lura da shi, duk takardar da za ta shigo gidan gwamnati sai ta zo teburin gwamna. Don haka aiki ne ba ƙarami ba, a yi da safe, a yi da rana, a yi da daddare, babu lokaci sai lokacin da Allah ya kawo ƙarshen shi. Amma fatan da ake yi shine Allah ya sa abin da aka zo yi ɗin na shugabancin a ba da shugabanci kyakkyawa, kuma Allah ya ba da ikon gudun yin kuskure a wajen gudanar da ayyuka na gwamnati.
Wasu za su ce ga kyawawan abubuwa, ga kuma manufa mai kyau, amma kuma za a yi fargaba cewa rashin tsaro da ke a jihar Katsina a wasu wurare zai iya wato kawo naƙasu ga wannan abin da ka gani a nan Jamus da sauran abin da kuke fata. A waɗanne matakai kuke ɗauka?
To, ai shi matsalar tsaro, tun da muka shiga gwamnati mun faɗa ba ɗaya ba biyu ba uku ba cewa ita ce abin da za mu ba muhimmanci. Kuma da amincewa Allah, sadda muka shiga cikin gwamnatin, wannan shine abin da muka fara ba muhimmanci. Mun kashe maƙudan kuɗi, mun ɗauki yara, mun horar da su, mun ba su kayan aiki da motoci da babura, a kuma abubuwan sun ragu. Sadda muka hau gwamnati a jihar Katsina, akwai ƙananan hukumomi da suke gindin boda guda takwas, sannan akwai wajen guda 16 wa'anda su ba boda suke ba, amma rashin tsaron ya faɗo cikinsu. In ka kalla, ya faɗo Huntuwa, ya faɗo Bakori, ya shiga Kafur, ya shiga Malumfashi, ya shiga Matazu, ya shiga Musawa, ya je Caranci, ya je har Ingawa, har Kankiya. A nan wurin in ka lura, wani lokaci har ya fara shigowa cikin garin Katsina.
So amma da amincewa Allah, sadda aka kafa wa'annan hukumomi da wa'annan yara da tare da jami'an tsaro, yanzu an mai da rigimar tana can ga wa'ancan ƙananan hukumomin guda huɗu, guda takwas wa'anda suke bakin daji. Kuma ko su ma ya ragu. Kowa ya sani cewa yanzu matsalar da muke fuskanta ita ce na wa'annan 'yan ta'adda, shine ruwa ya ƙare ma ɗan kada, ƙaryarsu ta ƙare. Sun ga cewa da gaske ake faɗa za a yi da su, kuma da gaske ake bin su ake ana saƙwaɗo su. Shi ya sanya yanzu suke yin kan mai uwa da wabi, su je ƙauye da ba su mami mutane, su je kawai su sa bindiga su yi ta halbe mutane, su ƙona gidajen mutane, su ƙona motoci. A frustration dai, wato in haushi ya kama ka, abubuwa sun dame ka, sai su riƙa wogayya yanzu daga Zamfara, daga ina ne na mutanen su zo domin su nuna ma al'umma cewa a'a, har yanzu wasu suna nan, har yanzu kuma suna ba da wuta, har yanzu kuma suna da ƙarfi. Amma mu da muke yin aikin waɗanda su mun gane cewa mun san ba su da ƙarfin, ƙarfin ya ƙare, makamansu mun san sun rage, kuɗaɗen da suke ansa na zalunci ga mutane suke garkuwa da su an hana. Za ka ga yanzu mutanen da za su zo su kama 20, 30 su garkuwa da su, za ka iske mutane ne wa'anda abinci ma ba su iya ci a gidajensu, balle har ma su ɗauki abin da za su iya kaiwa a anso 'yan uwansu. Kawai abu ne suke yi na rashin imani, na rashin hankali da na rashin natsuwa. Kuma wannan abin insha Allahu Allah ba zai bar wannan zaluncin ba. Kuma duk abin da za mu yi na mu ƙara kawowa yanzu haka kuma sun shito da wannan tsarin, mu ma yanzu muna nan za mu hito da wani tsarin wanda ba za mu fasa ba wajen faɗa da wa'annan mutanen, ko ba za mu gajiya ba wajen faɗa da su, domin mun tabbatar da wanda ke faɗa da zalunci Allah zai ba shi galaba komin lokaci. Kuma galabar ta zo, kuma insha Allahu za mu samu nasara.
Dama a nan gabar na son yi tambaya, ka jaddada a wurare daban-daban a lokuta daban-daban cewa babu gwamnatin ka ba sulhu da waɗannan 'yan bindiga. Har ma a baya-bayan nan ma abin ya kai ga ka ci ka samu wani rahoto suna ma kurarin suna cewa kana cikin mutanen da za su iya kaddamar da hari. Kamar me yasa ka dage akan cewa babu sulhu da waɗannan mutane?
Abin da ya sa na dage akan wannan shine ba laihin wari ba na baki, ka iske al'umma cikin gidajensu, ka ci zarafin iyalansu, ka kashe iyalansu, ka ƙwace masu dukiya. An koma lokaci ya koma kamar lokacin da aka yi zama na jahilci a baya, wanda duk ya ƙarfi yake zuwa ya kama gari, ya ci gari, ya mulki mutane, ya zalunce su. Wannan lokacin da muke mun wuce wannan. Abin da muke cewa shi ne ba da haka ake neman kowane irin 'yanci ba a Najeriya. Abin da ake yi shine menene matsala. Yau ban ce ba zan zauna da 'yan ta'adda ba. Abin da nake nufi, ba zan je ina farautar ɗan ta'adda ba ya zo mu zauna mai sulhu da shi. Amma ina cewa yau idan ɗan ta'adda ya ga cewa abin da yake yi ba daidai ba ne ba, ya ɗaga hannun shi ya zo ya ce mu zauna mai sulhu da shi, za mu yi sulhu. In akwai inda za mu iya taimakon shi ba, muna iya taimakon shi ya shiga cikin mutane ya zama ɗan ƙasa na gari. Amma abin da ba zan ba shi ne in tafi ina cigiyar ɗan ta'adda ya zo mu zauna mai sulhu da shi, ba zan ba. Amma a matsayina na amincin da Allah ya bani na al'ummar jihar Katsina, to in Allah da damar da tsarin mulkin Najeriya ya bani, da ƙarfin da Allah ya bani, turu ƙuri'un da mutane suka bani na zama gwamnan jihar Katsina, zan yi amfani da duk wata dama da nake da ita, zan amfani da duk wata dukiya da muke da ita domin ganin cewa mun samu mutane zaman lafiya. Za su iya zuwa gona, za su iya a asibiti, za su iya zuwa makaranta, kuma za su iya yin rayuwarsu kamar yadda tsarin mulkin ƙasar nan ya ba kowane ɗan adam ya yi rayuwa. Kuma ina cikin gwamnoni da ke kira, kamar kuma abin farin ciki ne da muka ji cewa shugaban ƙasa ya fara magana cewa maganar 'yan sandan jihohi, wanda yana da muhimmanci matuƙa, domin kullum ina gaya wa mutane cewa ana ce ma gwamnoni jami'an tsaro, shugabannin tsaro na jihohinsu, amma ana ce masu wannan sunan ne babu ƙarfin iko na tabbatar da wannan sunan a kansu, domin ba su suka ɗauki ɗan sanda ba, su suka ɗauki soja ba, ba su ke ba su kayan aiki ba, Ba su ke biyan su albashi ba. Don haka iyakarsu su ba da shawara a yi kaza, in sun so su ɗauka, in ba su so ba su ki ɗauka. Wannan matsala ce ba ƙarama ba ga wanda Allah ya ba haƙƙin mutane. Don haka muke kira cewa lalle a Najeriya a canza tsarin mulki na ƙasar Najeriya domin a ba jihohi damar su kafa rundunoninsu na 'yan sanda da za su kula da rayuwar al'umma da mutane. Ina jin mutane sukan yi magana cewa wasu gwamnoni za su iya yin amfani da wa'annan jami'an tsaron domin a musguna mutane lokacin siyasa. Ai a federal government ma ai shugaban ƙasa ke kula da wa'annan shugabannin 'yan sanda da sojoji. Kuma ai shugabannin yau shugaban ƙasar Najeriya da gwamna ne, yau shugaban ƙasar Najeriya ne. Da marigayi Umaru Musa Yar'adua gwamna ne, ya shugaban ƙasar Najeriya. So lokacin zaɓe jami'an tsaro ya ɗauko da wa'annan koko wani ɗan adawa aka je aka musguna ma ko aka kama shi ko aka ci zarafin shi saboda kawai akwai jami'an tsaron 'yan sanda da sojoji ƙarƙashin shugaban ƙasa. Ba haka al'amarin yake ba. Wannan sakarcin na yin amfani da jami'an tsaro domin musguna wa mutane ko domin galaba, neman galaba ta mulki wadda ba mutum ke ba da mulkin nan ba, Allah ke ba da mulkin shi. In duk ɗan sandan duniya za ka kawo, in duk sojan duniya za ka kawo domin ya daƙile adawa, bai iya daƙile adawa idan Allah zai canza wannan gwamnatin. Mun gani a Najeriya, Jonathan yana da sojan, yana da 'yan sanda, yana da kuɗi, yana da komi. Allah ya anshi gwamnatin ya ba Janar Muhammadu Buhari, bai da ɗan sanda, bai da soja, bai da kuɗi, bai da Central Bank, bai da NNPC. Allah ya ba shi mulkin Najeriya. Mutane ya kamata su wannan rashin ɗa'ar da ake samu da amfani da abubuwan gwamnati domin sarrafa mutane ko domin cin zalin mutane ko canza al'amura wa'anda Allah ya tsara, wallahi shaiɗanun shugabanni ne. Kuma akwai su a APC, akwai su a PDP, akwai su a kan kowace jam'iyya, akwai su kowace ƙasa da ka sani a ƙasar nan. Akwai America, akwai Ingila, akwai Rasha, akwai a China, akwai a India. So duk inda lalacewa take da gurɓacewa ba ga mutum take ba, tana ga al'umma da mutanen da suke tafiyar da wa'annan al'amura.
Akwai kamar a iya cewa jita-jita da raɗe-raɗi da suke nuna cewa ka damu kuma kana da muradin ka shiga ka cika alkawarinka na wato yaƙin neman zaɓe da ka ce za a shiga a wannan yaƙi da kai, amma ana zargin cewa kamar kana samun turjiya daga jami'an tsaro na sojoji da sukan ce maka a'a kar ka shiga akwai matsala, kar ka shiga akwai matsala. Ya gaskiyar magana take?
To akwai gaskiyar magana kuma a wannan abun is normal. Idan kana shugaba in ka biye ma a jami'an tsaro za su ce maka kar kai kaza, kar ai kaza, kar ai kaza, kar a je kaza, kar a ci kaza, kar a yawo kaza, to ba za ka yi rayuwa ba. Kuma haƙƙin da Allah ya ɗora maka ba za ka sauke ba. Muna ƙoƙari bakin gwargwado mu saurari abin da jami'an tsaron ke cewa, mu ma mu yi shawarwari ko mu yi amfani da ƙwaƙwalwarmu da tunaninmu mu ɗauki matakin da ya dace mu yi. Na je wurare da yawa, ba ban da rayuwa ba ne ba. Ko kwanan nan an yi zaɓe na cike gurbi, mun je 'yar tsamiyar Jino wanda ita ce ɗaya daga cikin wuraren da daga bakin titi ma zuwa wannan garin sai da muka yi wajen awa 2 a cikin mota. Mutane su sani cewa rayuwarka ba ta hannun wani mutum. Mutane su sani cewa mutane ke rayuwa a wannan wuraren. Shugabanci da Allah ya baka, in yau ya ɗauki ranka cikin shugabancin da kake ba da, shahada za ka yi.
Idan ka samu dama da za a baka dama kenan duk inda akwai matsaloli ƙananan hukumomi 11 ɗin nan za ka je ka gana da mutanenka.
Yanzu haka tun da na hau mulkin jihar Katsina har yau ba inda ya gagare ni in shiga dan ana ta'addanci. Tun da na hau mulkin jihar Katsina har yau maganar da ake, wai yau ka ce mani ga wani wuri zan tafi wai wani abu ya hana ni in je a jihar Katsina, babu shi. Duk wannan zancen banzar da su wannan bandit din suke ai na banza ne. Ai ina zuwa kahin in je rijiyar tsamiyar Jino an bani security report cewa sun shirya sun wogaya za su yi attacking ɗina. Na je na yi lecture, na zauna cikin garin, na gama abin da nake, na hito, an kai akwatin zaɓe, an yi zaɓe, an hito. Na je wannan rijiyar baban gida, wannan abin nan ɗin tashar baban gida, Inda aka kashe mai garin nan da abun nan. Har cikin dajin da inda aka ce za mu je wannan garin mun. Ni ba inda wani ɗan ta'adda zai hana ni zuwa. Ba kuma hanyar da ɗan ta'adda zai hana ni bi a jihar Katsina. Da na je ma ƙaddamar da jami'an tsaron Zamfara ta Zurmi na biyu. Sai da na tsaya garin Zurmi, duk garuruwan nan da ke bisa hanya har na zo Jibiya, ba inda ban tsaya ba, na gana da mutane, muka yi magana da su. Menene zai same ka? Akwai wani wanda ke iya shi kan shi bai da monopoly na abin da zai same shi. Sai wani ya zo ya ce min wai ni shi zai tada min hankali, ya ce min wai shi zai iya yi min wani abu ta ina.
Ana samun zarge-zarge tun bayan da aka ɗauki waɗannan 'yan sa-kai. Ana ganin kamar suna yin extra judicial killing, wato suna wuce gona da iri. Waɗannan matakai kuke ɗauka wurin ganin cewa waɗannan 'yan sa-kai ba su taɓa mutanen da ba su ji ba ba su gani ba?
To mu dai ba mu san, ba mu da wani cikakken rahoton da ke ce min wani yana kashe wani ba bisa ka'ida ba. Wannan soki burutsun mutane ce kuma da mutanen da su duk wannan propaganda abu biyu ke jawo da shi. Na ɗaya dai, wasu 'yan siyasa ne za su yi amfani da shi domin su ɓata gwamnati. Wai ka dibi mutumin da ke neman mukami ya shugabanci mutane, a'a, sai ya zo ya ɓata mutane, bai damu da jininsu da ake yankawa ba, bai damu da cin zarafinsu da ake ba, bai damu da raping ɗinsu da ake ba, bai damu da wanda ke shigowa da bindiga ya ratatatata ya kashe mutane ba abin da suka yi mai, bai damu ba da wanda ke zuwa ya ɗauki mamar wani gaban shi ya yi amfani da ita, bai damu da wanda zai zo ya ɗauki ɗiyar wani ba ya yi amfani da ita. A'a, ya damu da cewa wai an kashe wani mutum ba bisa ƙa'ida ba saboda wai ana zargi shi. Ka fahimci abin da nake? Wato ni abin da ya fi damuna shine wa'annan mutanen da ke fafatakarsa kare haƙƙin wa'ancan mutanen da ake cewa an kashe su ba ka'ida ba, ban ga abin da suka yi ba na su kare mutuncin shi wanda yake kwance gidan shi, shi da iyalin shi, wani ya zo ya kashe shi ba, ko ya ci zarafin ɗaya shi, ko ya kama wani ya ce sai ya sai da gonar shi ko gidan shi ko motar shi ya ba shi, ko ya ƙona gidan shi da motocin shi. Shi bai da yanci, shi bai da mutunci, shi ba a kare mai mutunci. A'a, sai wani azzalimi wanda duniya ta tabbatar da cewa azzalimi ne, a shi ne za a ce an ci zarafin shi ko an ci mutuncin shi ko an ci kashe shi ba bisa ka'ida ba. A waccan kisan da ake ma mutane da basu ji ba basu gani ba, shine aka yi bisa ka'ida, shine aka yi bisa daidai. Wannan rashin hankali da rashin tunani na mutanenmu, in rasa ma inda yake tafiya, in rasa inda basirar mutane ke tafiya. Amma duk abin da ke kawo wannan, saboda ba a yi ma uwarsu ba, ba a yi ma ubansu ba, ba a yi ma ɗansu ba, ba a yi ma matarsu ba, ba a yi ma 'yan uwarsu ba, ba a yi ma surukarsu ba. Mu da muka fara, Allah ya taimake mu, mun fara da kafar dama, musamman mu gwamnoni na arewacin arewa maso yamma, mu bakwai. Kuma inda Allah ya taimake mu, dukkan mu bakwan mu sabbi ne, dukkan mu bakwan sabbi ne. Kuma Allah ya sa tun da muka hau bisa gwamnatin muka samu wani irin haɗin kai tsakaninmu, muna respecting juna, muna sauraren juna, muna shawara da juna. Kuma tun satin da aka rantsar da mu muka yi mitin na farko inda wa'annan gwamnonin suka zaɓe ni a matsayin shugaban wannan ƙungiya tamu ta gwamnonin arewa maso yamma. Tun lokacin muke mitin, tun lokacin muka huskanci abubuwa guda uku, muka ce har ƙarshen tenuwa ɗinmu abubuwa guda uku nan su za mu huskanta. Na farko tsaro, na biyu manoma, na uku tattalin arzikin al'ummarmu, yadda za mu kawo ci gaba da economic development na yankinmu. Wannan shine dalilin da ya samu dukkanmu bakwai muka tashi muka tafi Abidjan, Cote d'Ivoire, muka sadu da babban shugaban banki na Afirka domin mu ga yadda za mu yi mu kawo kuɗaɗen da za su zo su taimaka mu wajen tafiyar da tsare-tsare na tattalin arzikinmu da haɓaka noma a jihar a ɓangaren mu. Yanzu haka kwanan nan insha Allah cikin watan Mai za mu yi Peace Summit, wato na zaman lahiya da tsaro a yankinmu tare da UNDP, wato wannan ƙungiyar ta United Nations Development Program ta majalisa ta hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya.
Hukuma ta Majalisar Ɗinkin Duniya.
Wannan satin muka samu, saboda wannan ƙoƙarin da muke, wannan satin muka samu takarda ta gayyata ta United States Institute for Peace Wanda suke buƙatar mu je mu zauna da su, mu yi bayanai, mu haɗa gwiwa, mu ƙara tunanai, wanda a cikin watan April ɗin nan insha Allahu jihohin nan guda bakwai na Northwest tare da gwamnoni guda uku na North Central waɗanda suke fama da tsaro, da Plateau da Benue da Niger, za mu je da su ƙasar America mu zanna da su mu yi wannan abu. So wannan tsarin ya taimake mu ƙwarai da gaske. Sadda muka ƙaddamar da hukumar mu ta tsaro a jihar Katsina, duka gwamnonin nan na Northwest sun zo Katsina, da su muka yi wannan shiri. Daga nan gwamnonin nan na Northwest su ma suka ƙudiri cewa su ma insha Allah za su yi irin wannan hukumar domin su kama nan, mu kama nan, mu kama nan, mu tsare yankin mu, mu tsare al'ummar mu, kare mutuncinsu. Mun yi wannan kwanan nan, jihar Zamfara ta kaddamar da nata, mun je dukanmu mun taya shi kuma mun tabbatar da wannan. Bayan azumi insha Allah, bayan sallah, za mu je mu kaddamar da ta Sokoto, za mu kaddamar da ta bayan wani lokaci kuma za mu kaddamar da ta Kebbi. Kuma inda Allah ya taimake mu, mutanen da muka zanna da su a Katsina, tsahin sojoji da tsahin 'yan sanda, wa'anda su ne muka zanna da su muka kirkiro wannan hukumar da tsare-tsarenta da training ɗinta da komi, su ne mutanen da gwamnan Zamfara ya nema suka je suka yi mashi wannan aiki. Su ne ke yin irin aikin nan aikin a Sokoto, su ne ke yin wannan, domin akwai similarities, wato akwai haɗaɗɗeniya ta sanayya da makama aiki da horarwai da yadda duka abubuwan mu suke tafiya, domin dukkan mu mu haɗu mu kawo ma ƙasar mu zaman lafiya. Allah shi ke da zaman lafiya. A matsayin mu na shugabanni, abin da haƙƙin Allah a kanmu shine mu duk abin da ya kamata mu yi mu yi. Sauran al'amura na kawo ƙarshen wannan lamarin kuma na Allah ne. Amma muna tabbacin cewa Allah baya zalunci, baya barin zalunci. Ba wanda zai je yana yi ma al'umma irin wannan zaluncin da cin zarafin Allah ya bashi, sai dai ya mai talala ya bashi na wani lokaci. Amma in Allah ya yarda, wannan abin Allah zai kawo mana. Allah na tausan mutanen shi, yana tausayin bayan shi, kuma yana ganin mu shugabanni irin ƙoƙarin da muke. Wani zai zauna ya ce kaza, ya ce kaza, amma mu mun san abin da muke, kuma Allah ya san abin da muke, kuma ba mu fatar wani ya mana hukunci in ba hukuncin Allah ba.